الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
A wannan farfajiya ta unguwar Rogo Roundabout a cikin birnin Sokoto a jihar Sokoton Najeriya, wanda muke cikin Suratul Hijr. Jiya mun kai ƙarshen aya ta 77, amma da yake akwai ɗauraya, to yanzu sai mu ɗauko daga aya ta 67 zuwa ta 77. Waja ahlul Madinati yastabshiruna.
وجاء، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون، واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآية للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
To, a wannan ayoyi da malam ya karanta mana, wanda jiya duk mun yi tafsirin su, mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya wahayi zuwa ga Annabi Lut akan ya ja mutanensa su fita, kuma Allah dama ya sanar da shi cewa waɗannan mutanen za a halakar da su a lokacin asuba. Mun yi fashin baki akan bambancin kalmomi da suka zo na halakar da mutanen Annabi Lut: mushriqina, musbihina, maw'iduhum as-subh, a bukratan azabun mustaqir. Mun ji yadda al'amuran suka kasance. Wa ƙarshe dai Allah ya halakar da su. An samu ruwayoyi da yawa, sai dai mafi yawancinsu suna da rauni, akan cewa lokacin da suka fasa gidan Annabi Nuhu, Annabi Lutu suka shigo, suka tarar da wayannan bakin. To Annabi Lutu hankalinsa ya tashi, sai mala'ika Jibrilu, a yadda ruwayoyin suka ce, ya sa hannu ya shafe musu fuskarsu. Kuma nan wasu daga ciki ne suka zo, ba wai ga baki ɗayansu ba, amma sai aka abbara ana nufin gaba ɗayansu, tunda duka ɗabi'ar mutanen kenan. Shi yasa dama zama da azzalumai tare da tarayya da su yana janyo maka abin da wasu suka kai ma sai a ce kai kai, kuma har da kai ɗin a hakan za a tafi. To an ce a lokacin mala'ika ya ɗauki ƙasar tasu gaba ɗaya tun daga ƙasa har sai da aka yi ta sama, sai da mala'iku suka fara jin kukan karnukansu, sannan aka juyo da su aka nutsar da su a ƙasa. Bayan nan kuma aka dinga musu ruwan tsakon kwani na wuta. Haka Allah maɗaukacin sarki ya musu, kuma haka za a ci gaba da azabtar da su. Kuma ana sa ran duk wani wanda yake da wannan ɗabi'ar tasu, to shi ma zai fuskanci irin wannan fushin na Ubangiji subhanahu wata'ala.
To kamar da muka faɗa, Lutu suna ne mai kyau, shi annabin sunansa Lutu ɗan Haran, ɗan Tara, ɗan Nahur, ɗan Sarugh, ɗan Ra'u, ɗan Falikh, ɗan Abir, ɗan Shalikh, ɗan Arfakhshad, ɗan Samu, ɗan Nuhu alaihi salam. A yadda malaman nasabun suke kawo, sai ka duba za ka ga Haran ibn Tarah kamar daidai yake da Azar ibn Tarah. Daga nan kuma wasu kuma ma suna ganin cewa a'a, shi Azar ɗin yana da 'ya'ya, a cikinsu akwai Ibrahim alayhi salam, a ciki kuma akwai Haran baban Annabi Lutu. Don haka Annabi Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim, ibn akhi Ibrahim, ala khilafin fi qaulin nasabi. Sai dai dama ita wannan nasaba sai dai a ɗauke ta a haka, tunda ba nassi ne wanda yake maqtu'un bihi ba. Za a gani hanyoyi ne da ake samu akwai inqita'i a cikin su, akwai saɓani da yawa, akwai uyub dai na ko ilal da yawa a cikin hanyoyin, sai dai kawai yusta'anasu bi. To kamar yadda na faɗa muku, shi Lut suna ne mai kyau, suna a kankin kansa gyara abu kenan, abin da ya lalace, ya lutu haudahu ay yuslihu. Sai dai amma sunan yana da ƙarancin kaji ana sashi, ba wani sahabi mai wannan sunan, duk da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kusan sun shahara da sunaye na Larabawa. Sunan Annabi ɗaya ne zaka ce zaka ji shi a cikin sahabbai, shine Ibrahim. Shi ma kuma manzo Allah ne ya sa shi. Kafin manzo Allah ya sa Ibrahim, da wahala ka ji wani Ibrahim. Kamar yadda zo a cikin Muwatta, manzo Allah ya ce jiya an haifa mini ɗa, bayan an idar da sallah a masallaci, wanzu Allah ya ce kuma na sanya masa sunan kakana Ibrahim, wa sammaitu ismi abi Ibrahim. Amma za ka ga yawanci Larabawa ba su cika sa sunayen annabawa ba, saboda sunayen annabawan fil ghalib sunaye ne a ajamiya, musamman annabawan Bani Isra'il. Don haka za ga Lut a cikin babaka ta magabata ba sai aka cika sashi ba, ba wai saboda munin sunan ba. Don kuwa cikin marawaita da wala ka samu Lut. Akwai dai Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, shi kuma kazzabun ne, dajjalun, saqitun, halikun, talif, yada'u al-ahadis, rafidiyun muhtarik, kamar yadda Ibn Adi ya faɗa. Al'umar faru haka kalmomin namu suke, suna da gauni. In ka je zaka ga abin da Ibn Adi yake ce masa, yake cewa rafidiyun muhtarik, ƙonannen barafide. Zaka ji Zahabi ya ce maka yake ce masa talif. Da aka gaba da ka tattara maganganu a mutane a kansa, zaka ce masa kazzabun, dajjalun, saqitun, talifun, rafidiyun muhtarik. Ganinsa a cikin ruwaya ma alama ce ta cewa wannan ruwayar lalatacciya ce. Yawancin hadisan da aka rawaito wanda zaka ga akwai cin mutuncin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, to fil ghalib zaka ga hadda Lut ibn Yahya a cikin ruwaya. To amma ba wai dan sunansa Lut ba ne, a dan dai kawai yanayinsa ne, kuma dama ga sana'a safara kide. To kamar da muka faɗa, malaman tafsiri da masana tarihi sun ayyana cewa garin da aka tura Annabi Lutu alaihi salam sunansa Saddum wa Ammura. An kira garin da sunan mutanen da suke rayuwa a wajen. Akwai Saddum, akwai Ammura, akwai Adum, akwai Sabwim. To ana kiranta kuma a shari'ance al-mu'tafikat, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Najmi.
والمؤتفكة أهوى.
Kafin nan me Allah subhanahu wataala yake cewa?
فغشاها ما غشا.
Kafin nan, kafin wal mu'tafikatu ahwa ne, me Allah subhanahu wataala yake cewa?
والنجم.
A'a, ba an-najm. Farkon bayanin da aka ce wal mu'tafikatu ahwa ne.
Ba ka gani shi.
Wa annahu ahlaka adan al-ula wa samuda fama abqa wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha wal mu'tafikatu ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa annahu ahlaka adan al-ula, Allah shi ya halakar da adawan farko, wa samuda su ne adun saniya kenan, su samudawa. Wa samuda fama abqa, Allah ya bai ba ko ɗaya a cikin su ba. Wa qauma nuhin min qabl, kafin samudu da adu ko an halakar da mutanen annabi Nuhu. Innahum kanu hum azlama, domin su sun kasance zaluncin su yafi irin na mutanen da manzo Allah sama ya tarar, wa atgha, kuma sun fi taurin kai da zalunci. Wal mu'tafikata ahwa, sannan ita kuma al-mu'tafika, garin mutanen annabi Lutu, ahwa, Allah madaukakin sarki ya sulmiyo da ita daga sama. An gane? Daga sama aka juyo da ita kamar yadda ake juya masa a cikin tanderu, ko yadda ake juya gurasa ko kosai idan ɓangare ɗaya ya dahu, to sai a juya a sauya masa, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. To wannan al-mutafikat an kira shi da suna al-mutafikat ne saboda an jirkita yanayinsu daga sama sun koma ƙasa. Domin al-ifk shine canja abu, daga nan aka samu kasafi, a faɗi magana a baibai ba a yadda take ba. Shi da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qatalahumullahu anna yufakuna, ya ake juyar da su daga gaskiya. Wala tuti kulla hallafin mahinin hammazin masha'in, ko kulla affakin asim, wailun li kulli affakin asim. Affakin ay kazzab, wanda yake juya magana. To su ma al-mutafikat, garuruwan da gaba ɗaya aka tattara su, aka juye su, aka musanya musu daga sama suka koma ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayat suratul Najm. Kuma Allah ya gaya mana cewa innaha labisabilin muqim, tana nan garin yana nan har ya wato bigira geographical location din yana nan akan hanya. Labisabilin muqim, ita alƙaryar ta faru ne a garin da har yanzu wajen yana nan. Saboda haka sai a ce tana nan yankin Albaharul Mayyit, Dead Sea, tsakanin Jordan da Palestine, a kusa da bodar Isra'ila daga Jordan, daga Urdun. To a nan Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Jiya mun faɗa a cikin matsalolin da za mu fa'idantu da su a cikin wannan kissar shine a cikin hadisai duk da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin nan mu sani cewa manzo Allah bai yawaita magana a kansu, amma ya yi ishara zuwa gare su, tunda Qur'ani ya yi ishara zuwa gare su. Watakila hikimar da ta sa za ka ga ruwa marwiyat da suka zo da ambatan aikin mutanen Annabi Lutu ba su da yawa, za mu iya nazarin hikimomin. Na ɗaya, saboda Alƙur'ani zakar ma fihi kifaya. Ƙur'ani ya yi bayanin abin da za ka iya ganewa don ka ji ka gane. Saboda haka tunda Alƙur'ani ya yi bayani, dama aikin hadisi da sunna shine sharhi da ƙarin haske akan abin da Ƙur'ani ya zo da shi. To kuma in abu ya fito fili, kaga sai ya zama matanin shine sharhi na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma moral decadences da social vices, cruel practices da immoral activities, irin waɗannan abubuwa waɗanda suka shafi matsaloli na zamantakewa da kuma miyagun ayyuka na rashin tarbiyya, ba kasafai ake son yawan nanata su da maimaita su. In aka faɗe su yadda za a gane, to maimaita su wani lokacin tallata su ne. Shi yasa idan ka duba za ka gani tsatsun malamai ba kasafai suka cika magana akan wannan mugunyar ɗabi'a ba. Ba koyaushe ka ji an sa ta a baka, kullum ita ake nanata ake maimaita. Ko littattafai da aka wallafa, za ka ga kafin ka samu littafin da aka wallafa shi akan wannan matsalar a yi bayaninta, za ka daɗe. Ne da cikin abin da ke tunawa, a Abubakar al-Ajurri Muhammad ibn al-Husayn, wanda ya rasu shiga ta 360, Allah ya ji kansa rama, yana da littafi sunansa Zammul Liwat. Da ciki ya kawo, kuma gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, kuma an wa littafin tahqiqi mai kyau. A ciki.
Ya kawo athar kuma an kharraja hadisan gaba ɗaya, yana da kyau a wannan babu. Da za ka ga ba abu ne da ake yawan faɗarsa a kan mimbari ba, saboda a kiyaye wa al'umma wannan karamar tasu, saboda matsala ce da in ana faɗarta za ka ji duk mai mutunci yana jin baya jin daɗi a cikin ransa, saboda wata ɗabi'a ce bahimiya da tafi kama da ko dabbobi ma za ka ga suna jin kunyar afkawa wannan ɗabi'a. Sannan watakila a cikin hikimomin, saboda mujtama da manzon Allah sallallahu alaihi ya rayu a ciki, kusan la takadu tajid man ya'malu amala qaumi Lut. Shi yasa har manzon Allah sallallahu ya koma zuwa ga Allah ya fati, ba a rawaito ko record ɗaya na case ko da da zargi ba da aka kama na wannan aiki. Lokacin manzon Allah sallallahu ya jefa mutum huɗu da hukuncin zina, ya jefe al-Ma'iz, ya jefe al-Ghamidiyya, ya jefe al-Aslamiyya, ya ce waqdu ya Umais ila imra'ati hadha fa in i'tarafat farjumha farjumha fa i'tarafat farjamaha, wannan al-Aslamiyya. Sannan ya jefe Yahudawa guda biyu. Kun ga kenan wannan ya zama tabbas an taɓa samun kes na zina, an sami kes na shan giya. Ko maza sama ya ce a je a yi hukunci, ga hadisin Abdullah al-Himar, maza ya ce ku je ku tsaye masa da haddi. Sannan an kama wani za a yi masa haddin giya, a ciki wani yana jifansa da takalmi, wani yana jifansa da hoge. Manzo Allah ya ce la takunu aunan lishaytani ala akhikum. Kaga kenan an taɓa samun wannan, amma a iya lissafi ba za ka ji an ce gashi an rawaito wannan ba. Don haka sai ya zama wata zahira ce boyayya, sai dai kawai a faɗakar a babi na ilmantarwa da kuma samun dalili da hujja. Sai abu na gaba, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai sa mata wani suna na daban ba, bai kuma kira ta da sunan da a yanzu ya shahara ta shahara da shi ba, shine liwat. A manzo Allah ana kiranta da suna amalu qaumi Lut, amalu qaumi Lut, wanda kuka samu yana aikin irin mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda yake yi din da wanda ake yi da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da kuma hadisin da duk da cewa fihi shay'un min ad-da'f, cewa akhwafu ma akhafu ala ummati amala qaumi Lut, mafi abin da na fi jin tsoro wa al'ummata shine aikin mutanen Annabi Lut. To amma malamai sun ce shin ya halatta a ce liwa? Da ban mantawa kamar Bakar Abu Zaid, Allah ya gafarta masa, fi ma yukhayyalu ilayya a cikin Mu'jamul Manahil Lafaziyya, yana cikin alfas din da ya kawo cewa ba kaman ba daidai ba ne a dinga cewa liwa. To amma ijtihadi ne, wallahu a'lam. Fuqaha abu da abin da suke kiransa da shi kenan, la'alla dan su tantance shi da raguwar matsaloli irinsa. Saboda za ka gani kamar yadda na ga muku cikin littafin Abubakar al-Ajurri, Zammul Liwat sunansa, kaga haka ne. Sannan yadda ake faɗarsa shi ne bi kasrin la walaysa bi dhammiha, walaysa bi dhammiha. Amma al'aula shine ka faɗa kamar yadda muhaqqiqun da suke faɗa, ka ce aikin mutanen Annabi Lut, amalu qaumi Lut, idan larura ta kama za a yi magana. Sannan matsala ta gaba shine a cikin karatuka mun tato irin miyagun sifofi da aka sifar da wannan aikin da shi. Iskanci ne, ɓatanci ne, ya amalu al-khaba'ith, iskanci ne, kaunakun kanu qaumas sau'in fasiqi. Sannan aikin banza ne, masu yi mutanen banza ne, qauma sau'in. Sannan alfasha ne, a ta'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. To ko shakka babu aikin mutanen Annabi Lutu yana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'ira, tun daga shi Allah ya kira shi da suna alfasha a cikin ayat suratul Araf, innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Kuma a cikin sura Allah ya ce kul inna ma harrama rabbi alfawahisha. Kuma duk alfasha na ɗaya daga wato tana janyo mutum fushin Allah, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kuma farkon wanda suka fara yin ta ko suka bayyanar da yin ta a matsayin al'umma su ne mutanen Annabi Lut alaihi salam. Da haka hukuncinta kamar yadda Abu Dawud ya rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah, Daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulul fa'ila wal maf'ula bi." Wanda duk kuka kama shi yana yin aiki irin na mutanen Annabi Lut, to ku kashe mai yin da wanda ake yi da shi. To amma irin wayannan criminal, a wayannan ayyukan na laifi, wayannan laifuffuka, makomar tsaida hukuncinsu yana ga hukuma, baya ga ɗaiɗaikun mutane. Saboda wannan suna wafta daga nan akan cewa to shi ma wajen litigation nasa, wajen tabbatar da laifin, procedure ɗin irin procedure zina a haka ake tabbatar da shi. A karmakumullah, hukuncinsa shine hukuma ce za ta tsayarwa da mutum hukuncin kisa. Mazala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kamar yadda Tirmidhi ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara da a gare shi, bisnadin hasan. Ɗazu na ce muku yana da rauni. Yake cewa: "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati amala qaumi Lut." Cikin mafi abubuwan da nake jiwa tsoron, nake jiwa al'umma ta tsoronsa shine su zama sun ɗauki wannan ɗabi'ar irin ta mutanen Annabi Lut. To da aka ce za a kashe mutum in an kama shi, hukuma za ta kashe shi, wani irin kisa za a yi masa? Na ɗaya aka ce ƙona shi za a yi da wuta. An rawaito wannan daga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Abubakar ibn Abi Shaiba a cikin Al-Musannaf ya faɗa, wuta za a sa a ƙona shi, saboda su ma Allah ya musu ruwan tsakon kwani na wuta, da aka sai a riskar da shi da wancan mutane. To amma ba wannan shi, wannan ba shine ra'ayin jumhur na sahabbai ba. Akwai kauli na biyu, shine kaulin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake cewa za a ɗauki mai shi a ɗora shi a can saman dutse wanda ake kyautata zaton aka jefo mutum daga nan zai mutu, to sai a jefo shi ya mutu, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin As-Sunan. Saboda su ma haka Allah ya musu, ya kira su da suna al-mutafikat, kuma ya ce ja'alna 'aliyaha safilaha. Akwai kauli na uku, shine kaulin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare da a gare shi, kamar yadda Imam al-Baihaqi shi ma ya rawace shi, cewa ya ce a'a, ya faɗi wata magana irin maganar Sayyidina Ali, Allah ya kare da a gare shi, cewa yumma min a'la makani, sannan kuma a biyo shi da dutse. To shi ko Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, shi ma yake cewa za a nemi wani waje wanda ya fi nisa a jefo shi, sannan kuma sai a bi shi da jifa har sai an kashe shi. To a cikin wannan ara ɗin ne Malikiya da Hanabila suka tafi akan cewa kashe shi za a yi mutlaqan, yayin da ra'ayi na biyu kuma shine ra'ayin Hanafiya da Shafi'iya, suka ce za a yi masa mu'amala ne irin mu'amalar waɗanda suka yi zina, ma'ana idza kana musanan a jefe shi, wa idza kana ghaira musan, idan bai taɓa yin aure ba, sai a mai bulala a kore shi. Warraji shine ra'ayin Malikiya da Hanabila. To mutanen Annabi Lut, Allah a ciki ya gaya mana wasu abubuwa da suke yi, amma babban abin da suke yi shine wannan ɗabi'ar ta namiji ya je wa namiji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imamu Ahmad da Al-Hakim fil Mustadrak wa sahahahu suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu yake cewa: "La'ana Allahu man amila amala qaumi Lut." Allah ya tsine wa wanda aka kama shi yana yin irin aikin mutanen Annabi Lut. Da haka duk mai aikin mutanen Annabi Lut tsinanne ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tsine masa. Ka san kwa da tausayi da rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau a ce ya tsine wa mutum, kaga to duk yadda mutum zai yi roki Allah ya hana shi, ya raba shi da wannan ɗabi'ar da za ta janyo wa kansa tsinuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kwa duk manzo Allah ya tsine masa, to Allah ma ya tsine masa, mala'iku ma sun tsine masa. To daga cikin ayyukan da mutanen Annabi Lut suke yi, wato akwai bayyanar da laifin a fili. Shi yin laifi sabo ne, to kuma abin da ya fi shi shine a bayyanar da shi a fili. Akwai mutanen da suke shiga cikin jarabawa ta aikata laifi, amma suna ta gogayya da zuciyarsu, suna kuma gogayya da shaiɗan.
Kuma suna jin kunyar Allah, suna jin kunyar mutane. Don haka sukan ɗauki dogon lokaci, lokaci mai tsayi, suna ɓoye abin da suke yi. To irin waɗannan mutanen ba ka cire musu ran Allah zai gafarta musu, kamar da manzala suna ke cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Al'umma ta dukkan su kowa Allah kan masa rangwame, amma banda waɗanda suke fitowa ƙarara suna bayyanawa, ko dai su yi a fili ko kuma su fito a cikin jama'a suna gaya wa mutane, ai jiya na yi kaza. Kamar wannan hadisin na Abu Huraira, manzala su ake cewa ɗayansu zai je ya yi aiki, babu wanda ya gan shi, sai kuma ya tashi ya wayi gari wa qad bata yasturullah, gashi ya kwana Allah ya masa sutura, amma sai ce na aikata kaza a waje kaza a lokaci kaza. To su kuma sun kasance suna bayyanar da aikin wata tuna fi nadikumul munkar. Saboda haka wannan aikin shi ma yana daga cikin aikin mutanen Annabi Lut, wanda yin hakan kuma yana janyo wa mutum tsinuwa, tunda amalu qaumi Lut shi ma zai iya shiga. A ciki za mu fa'idanci cewa duk irin rauninka bai halatta ka yi shiru ka kame bakinka a ga alamar yarda in ana aikata wani aikin laifi. Domin ga shi abin da Annabi Lut alaihi salam ya faɗa, ya fito ga shi sun rinjaye shi, amma ta yake haula ibanati hunna atharu lakum inni la'amalikum min alqalina law anna li bikum quwwata nawawi ila ruknin shadid. Yayi iyayensa da usulubi da salo akan inkarin wannan bakin aikin. Daga gani kuma kai ka san sun nemi su rinjaye shi ma sun kusa su fi karfinsa, amma duk da haka bai daina inkarin su ba. Saboda haka lalle ya zama wajibi mutum a yanayin ɗabi'arsa da maganarsa da tunaninsa ya zama yana inkarin aikata wannan aiki na mutanen Annabi Lot. Da wannan ne malamai suka kafa hujja akan cewa to tunda dai ai namiji ya je wa namiji wata ɗabi'a ce lalatacciya, to mace ma bai halatta ta zake wa mace ba. A afuwan, namiji bai halatta kuma ya zake wa mace ta bayanta kuma a bayanta, wannan haramun ne. Kuma ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Abu Dawud an Abi Hurairah radiyallahu anhu cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa mal'unun man atamra atan fi duburiha, wanda duk yayi amfani da mace ta duburarta to tsinanne ne shi ma. To kaga tsinuwar da aka yi wa mutanen Annabi Lut, to irin waɗannan mutanen su ma Allah ya tsine musu. Sannan duk sanda mutum ya kasance a waje, ko na kasuwanci ko na karatu ko na rayuwa, sai irin waɗannan ɗabi'un suka bayyana kuma ya rasa yadda zai iya kawar da wannan munkari, to abin da ya zama masa wajibi shine ya ƙaura ya bar wajen, hijira ta kama shi. Baya halatta ga mutum ya zauna a cikin mutanen da suna yin aiki irin na mutanen Annabi Lut. Ya wadatu da inkari kawai. Lalle in gida ne shi ya gaggauta sai da gidan ya je ya nemi wani wajen. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kaseeran wa sa'a. Ya gaggauta sai da gidan ya je ya nemi gidan a wani waje, saboda idan jarabawar ta tashi sauka za ta hada da shi. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Haka aka yi wa Samud. Dan haka kakkace ai ni ba ruwana, su suka jiyo, a'a, bala'insu da jarabawa zai iya shafar ka. Sannan kuma kada ka sake da cewa ai idan waɗanda ba sa yi suka tsira, kai ba za ka tsira tare da su. Ni ba matsala ko ban bari ba, ai dangina da iyayena ai ba sa yi. A'a, matar Annabi Lut matarsa ce kuma yana son ta, amma duk da haka Allah subhanahu wataala yake cewa innaha laminal ghabirin. Ga nan Allah ya halakar da ita kuma ta halaka. Saboda haka ya zama wajibi mutum kar ya kuskura ya zauna a kusa da mutanen da suke lalatattu masu irin wannan abu. Gashi Allah ya juya duk ƙasar tasu, kuma Allah ya musu ruwan tsakon kwani, kuma Allah ya zuba musu tsawa wacce ta kashe su. Fa akhadhatuhum sayhatu musbihina, tsawar da mala'iku suka yi mata suka yi musu.
To, a matsala mai mahimmanci jama'a, shi wannan aikin da na mutanen Annabi Lut ɗaya ne daga cikin miyagun ayyukan da suka fanɗare wa ɗabi'a ta ɗan adam. Akwai ɗabi'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam ta sha'awa, wanda galibi ɗan adam akwai wani geji na sha'awar da ba shi ba zai iya farfar ta, tunda Allah ya yi masa zuciya. Ita kuma zuciya tana da umana, tana da mataimaka, su ne deputies kenan. Allah ya sanya ido ya zama aminul qalbi fi ma yata'allaqu bi naqlil mar'iyyat, da abin da ya shafi za a gan shi, visuals, ido zai gani, kuma zuciya ce matattarar aiki. Sannan Allah ya yi wa mutum kunne da hanci da fatarsa da yake sensing ɗin abu, da harshensa da yake testing ɗin abu. Kuma Allah ya masa ƙwaƙwalwa da take ɗaukar nauyin fassara. Wani lokacin ko ɗarsa tunani mutum ya yi, ko ya gani, ko ya ji, ko ya taɓa, to idan ƙwaƙwalwa ta tashi bautar da Allah ya sa ta shi ne ta fassara cewa wannan abu wani abu ne da ake iya jin daɗi da shi, to kai tsaye za a tura signal ga zuciya, take za a yi odar jini, to za a yi ƙoƙarin tura shi zuwa reproductive organs, wanda tuni dama akwai wurin da Allah maɗaukacin sarki ya tanada a bladder ta mutum, wanda a nan ƙasan bladder ɗin akwai wannan valve da yake producing din seminal gland, wanda da zarar an samu fassara daga ƙwaƙwalwa, zuciya kuma ta yi odar dukkan abin da yake a shirye don sha'awar mutum ta tashi, to da ta tura za a yi, da mutum ya ji wannan urge ɗin, za a yi releasing din wannan gland ɗin. Daga nan kuma reproductive organ za su fara ƙoƙarin aikinsu. Haka kuke ko physiology ɗin abu haka kuke? A to kai ma'aikacin lafiya ne, ni kuma nazari ne. To don haka wani lokacin har waɗannan abubuwan su faru, wani lokacin sai ɗan adam ya fara discharge sannan zai gane cewa ashe wani abu ne yake faruwa. To amma ita kuma ƙwaƙwalwa in dai tana tafiya a tsarin da Allah ya sanya ta, to in ta ga bishiya ba za ta fassara cewa ta ga abin sha'awa. In ta ga tsauni ko dutse ba za ta fassara cewa ta ga abin sha'awa. To a irin set up ɗin da Allah ya ƙwaƙwalwa, in namiji ya ga namiji ba wani abu da zai ci, in mace ita ma ta ga mace ba wani abu da za ta ji. Saboda raf'ul haraj, sai Allah ya kaddara in namiji ya ga kankanuwan mace ma ba zai ji komai ba, ma zai sanya ga komai ba. Haka ita mace in ta ga ɗan ƙanƙanin namiji, ɗan ƙaramin yaro minor, ba za ta ji komai ba. Haka zalika da mutum zai ga dabba, ko da zai ga tsaraicin ta, ko macen dabba ce, ba zai ji komai ba, saboda tsarin da aka yi kwakwalwar tana nan in order. Amma in aka samu disorder, to shine sai ƙwaƙwalwa ta kai saƙo a lokacin da ba lokacin kai saƙo. Ai ba a taɓa samun mutumin da kawai sha'awarsa ta tashi bai ga wani abu ba, bai ji wani abu ba, bai yi tunanin wani abu, bai yi mafarki ba. Da kwa zai samu haka, to da kwatankwacinsa kamar motar ka ce baka kunna ta ba, kawai ka ji ta tashi. Ai ba za ka bar ta haka ba, za ka fara ta, to wannan motar tana da matsala, ko ba gaskiya ba ne? Sai ka ce to wannan ya kamata a je wajen likita. Wani lokacin kuma ana samun matsala ta communication, sai zama abu ba abin sha'awa ba, amma sai ƙwaƙwalwa ta fassara. To a lokacin har yanzu ƙwaƙwalwa za ta iya reversing din wannan information din da ta bayar idan kuma dalili ya ƙara bayyana mata. Kwatankwacinta shine kamar kai ne ka zo ka saki motar ka kana cikin tafiya, to sai kai ashe ba wannan kwanan za ka ba, za ka taka birki ko motar ta tsaya. To idan ƙwaƙwalwa ta sake ba da oda a karo na biyu kuma ba a ɗauki wannan odar ba, shi ma akwai disorder kenan, akwai matsala. To da haka shi yasa it has been a dispute tsakanin masana, shin Me factors, dalilan da suke janyowa har mutum ya zama ya karkata zuwa ga yana son jinsinsa? To duka wannan yana ƙarƙashin abin da ake kira ashuzuzul jinsi, wato fanɗarewa ta fuskar sha'awa, wanda a turanci ana ce masa sexual deviance. Wannan sexual deviance din shi ne ya tattaru dai a cikin kalmar gay da ake faɗa, duk da cewa wasu an ce gay suna keɓance wani abu daban-ban da wani abu, amma a jumlace za a iya cewa sexual deviance, ko kuma wasu suna cewa paraphilia a wannan scientific sunan da ake iya bashi. To yanzu za a tambaye ka menene fanɗarewa ta sha'awa, to za ka iya cewa shine amfani da sha'awa ta jinsi ba a inda Allah ya ce a yi ba. Mutum ya yi amfani da hanya wajen sauke sha'awarsa ba ta hanyar da Allah ya yadda ba, ba ta hanyar da shari'a ta yadda ba. Ko kuma biktisar shari'a shine aikata alfasha ta hanyar canja asalin fitira da tsarin da Allah ya halicci ɗan adam a kansa wajen biyan buƙata ta sha'awa. Wannan shine technical ma'anarta ta shari'a, ma'anar ashuzuzul jinsi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Atatuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum." Kaga wannan shine shuzuz din asali. To amma shi yana da hanyoyi da yawa, shi shuzuzul jinsi, sexual deviance din, wanda tun da liwaɗi aikin mutanen Annabi Lut ya haramta, su ma duka rabuwar sun haramta. Na ɗaya akwai shi wannan aikin mutanen Annabi Lut. Wasu suna kiransa da family name ɗinsa, ana cewa homosexual. Duk da cewa homosexual ɗin ba wai iya wannan kaɗai yake nufi ba, amma akwai wasu suna kiransa da sunan garin, tunda Saddun sunan garin kenan, su Turawa sai su ce masa Sodom, ma'ana aikin mutanen Annabi Lut shine fassara sa, amalu ahli Saddun. Tunda kuma an halakar da su, ba wanda ya sake zama a garin, kaga babu wata shubha kenan. Na biyu kuma akwai daga cikin abubuwan da za su shiga cikin sexual deviance ko deviance, akwai sihaq, shine maɗigo. Shi kuma maɗigo a taƙaice shine alaƙa ta sha'awa da biyan buƙata tsakanin mace da mace. Shi kuma wannan a turanci ana kiransa lesbianism, wanda asali ana jingina shi ne zuwa ga wani gari Lesbo wanda yake ƙasar Girka. To cikin daɗaɗɗun mutanen da suka fara bayyanar da wannan ɗabi'a har ta zama an santa sosai, ta shahara, akwai wata mawaƙiya da ake kiranta Safo. To ita a wannan garin take, sai zanto masu yawan wannan ɗabi'ar sun yawa da yawa ma, shi kenan sai ake kiran ɗabi'ar da sunan garin, lesbianism, sunan aikin kenan. Ita kuma wacce aka jarraba da wannan aikin sai a ce mata lesbian. Afana Allah wa iyyakum. To daga cikin kuma abubuwan da suke su ma sun fanɗare wa tsarin da Allah ya halicci ɗan adam akai shine akwai zuwan wa mace ta bayanta, ta dubarta. Ƙazanta ce, ko da matan mutum ta halarce, wanda ya haka tsinanne ne, kamar yadda Abu Dawud da Ahmad suka rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sannan abu na huɗu shine karkata zuwa ga abin da yake ba ɗan adam ba. Kamar misali, akwai ɗabi'ar zuwan wa dabbobi. Wannan duk wanda ya san a adabiyat na Turawan yamma zai ga Americans da wasu Europeans, har da fina-finai ma suna da shi, na cakuduwar mata da wasu dabbobi, ko musamman dabbobin ma da aka zarge su a Ƙur'ani, irin su jaki, irin su kare, kuma suna neman su domin su biya musu buƙata, wanda ana kiran wannan bestiality da Turanci. Akwai group wanda su haka suke kawai, da mace ta ga dabba irin wannan sai hankalinta ya tashi. Akwai kuma namiji shi ma da yake zuwa ya samu jaka a karamakumullah, ko kuma wata dabba irin wannan, shine itiyanin baha'i.
Ka san shedan ya ci nasara akan mutane. Shikenan sai kuma mutum ya je ya dinga afkawa. Abu na biyar, wasu malaman suna sawa da istimna'i, shine masturbation. Asalin masturbating shine wasa da abin kiɗa wanda ake gogawa da hannu. Me ake kiransa da suna ne? Mai kaman garaya haka. To a iya cewa gogen ko wani abu mai kama da haka. To za mutum yana dunkula hannunsa ne yana goga zara. To daga nan sai to wannan masturbating din kamar yana yin wannan abin ne, yana yi. To daga baya kuma sai aka ambace shi da wannan sunan saboda alaƙa ce. Shi kuma shine wato yin ƙoƙarin fitar da mani da ƙarfi da yaji. Amma ana ce mata al'adar sirriya ko al'urfiya, wajen a ɗan yi mata kwaskwarima. Wasu kuma suna ce mata jaldu amira. Shi ne har wani yake cewa idza nazarta biwadin la anisa lahu fajlid amirata la aibun wala riyau. Allah ya ji ƙarshen gidi ya tsitsi ne masa ne wannan waƙa. Yace in ka sauka a garin da ka rasa, wato ka rasa wacce za ta ɗebe maka kewa, kawai fajlid amirata la aibun wala riyau, kawai kai istimna'i, ba wata matsala. Ko kuma yanzu abin da ya dan ya shigo kenan da yawa, abin da zai baka takaici, wallahi jiya ina kallon wani content irin na ɗan bid'a, sai wani yaro ne ya yi waƙa. To ina ta ƙoƙarin tahalilin abin da ya faɗa a waƙar, to sai na duba comment section, ina evaluating. So sai na ga wani ya yi wata tambaya a nan, ana ta magana akan waƙar da ya ana ta tahalili na waƙa ce ta bid'a, sai ta yi shi da Allah tambaya ce da shi yana so a amsa masa. Shin idan zai iya yin istimna'i kafin ya gama, bayan ya gama sahur kafin sallah asuba? Kawai mace ce ta zo don lalacewa ta ba wata yar bid'a, na ganta da na yi goyin profile ɗinta, sai na ga to lallai ka kamannin kumba kamannin katanta. Wai sai ta ce eh za ka iya, amma ka yi wanka kafin kai sallah. Wala abin ka rasa ne takaici zai baka ko menene da sauransu. Allah ya shirye mu. To wasu sai suka ce shi ma wannan alistimna din yana cikin bestiality. To sannan bayan nan akwai na shida, shine akwai sha'awar yara, ƙananan yara, sha'awar ƙananan yara wanda shi ake kira pedophilia. Pedophilia wanda yake shine pedophile, shine wanda yake da sha'awar ƙananan yara. Na taɓa karantawa kusan shekara 20 wani rubutu da aka taɓa yi akan fantsamuwar wannan abun a Los Angeles da wasu ƙasashe na Amerika. Na ga kuma masu editing ɗin ma da komai za ka ga an sa maka wannan shi ga abin da ya fi so, ga sana'arsa, wannan gashi da sauransu. Sunayen abubuwan birjit family ne. Wannan duka shine a fanɗarewar jinsi, wanda akwai ƙasashen da ake ta kira zuwa ga wai kada a tauye musu haƙƙinsu, a ba su dama irin tasu. Tare da cewa duk sanda aka ba su dama irin tasu, to kuma akwai cutarwa ga al'umma. To ɗan uwa musulmi, akwai abubuwan da suke janyo waɗannan abubuwa suna da yawa. Dalilan da suke janyo su, na ɗaya akwai biological factors, duk da cewa saɓani ne a wajen masana. Wasu suna ganin akwai it is genetics, kamar akan iya gada. To amma gaskiya akwai argument da yawa akan cewa zai yi wahala a ce irin wannan ɗabi'ar tana bin jini, wai daga DNA na mutum a iya samun wannan, a iya samun wai tun da kakanninsa haka suka, shi ma haka yake. Hatta abin da mutane suke, wani lokacin wasu masu wa'azi suna kausasa harshe, kuma wannan a fahimta ta yana kore masu laifi daga sha'awar tuba. Sai a ce duk abin da kai kai ma dole sai an yi wa 'ya'yanka. Ba haka ba ne ba wallahi. Faman taba wa amana wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kuma Allah zai yi. Akwai sahabban da sai da suka taɓa yin kafirci kafin su musulunta, kuma suka zo suka musulunta, Allah bai jarrabi ƴaƴansu da kafirci ba. Akwai mutanen da ba su taɓa yin abu, Allah ya jarrabi ƴaƴansu da shi.
Bar Allah da al'amarinsa, kai dai ka yi kare mutuncinka kuma ka kare wa zuriyarka mutuncinsu. Amma duk mai sako yadda yake so ya tuba, in ya tuba Allah zai iya tsara zuriyarsa ba su taɓa yin wannan sabon. To shi yasa wannan ba sai ka ɓata lokaci akan ka ba ma a kansa ba, wanda suke cewa akwai biological factors. Sai abu na biyu, wasu suna cewa akwai wanda suke cewa akwai abin da suke cewa prenatal hormones, wanda su ne wasu hormones, sinadaran halitta ne kafin a haifi mutum. Wannan a cikin wanda suke faɗan wannan nazariyat ɗin suna cewa gaskiya shi ma wannan scientifically zai wahala a ce daga nan ake samar da wannan mutum, da ai inda asali a cakuɗe yake da fitirar mutum, to kuma ya za a azabtar da shi akan abin da fitirarsa ce? Kuma Allah subhanahu wataala ya fi kowa adalci. To na gaba shine in muka bar abin nan biological, to sai mu koma psychological factors, su ne al'awamir nafsiyya. Yawanci wani lokacin abin yana da alaƙa da rikirkicewar hanyar kai sako, wanda shi kuma akwai dalilai da yawa da suke janyo wannan ittirabul wuyar jinsiya ɗin. Dalilan suna da yawa dai, ba mu da lokaci, muna ta ƙoƙarin mu isa ne zuwa mu ɗan karanta koya ne a cikin ayoyin gaba. Akwai sadma, trauma da mutum a sadman nafsiya. Wani lokacin in mutum ya zama traumatized, to wasu rubuce-rubuce da aka yi suna nuna cewa mutum zai iya zama kamar misali a yi wa yaro fyaɗe tun yana ƙarami, ko kuma a hilaci yarinya a ɓata ta tun tana ƙanƙanuwa. Wani lokacin irin wannan sai ya dinga developing har sai ya zama ɗabi'a, su sun girma sai su taso da irin wannan ɗabi'a. Ko kuma ya zanto a samu sakaci wajen kula da yara a daidai lokacin da suke shiga adolescence period, saboda akwai curiosity, wani lokacin irin hubbu istifla, yarinya ta fara tasowa, la'alla ta fara ganin yanayin hormones, hormonal changes da take samu, halittunta na zahiri sun fara canjawa. La'alla wata rana tana da access da wata 'yar uwarta mace, tana mata wasu tambayoyi, a haka sai a samu body contact. Daga nan kuma sai shedan ya iya shiga, daga nan sai a taso kuma sai a fanta. Wani lokacin ana samu haka. Akwai wasu lokutan ma psychologically daga mafarki abin yake fara. Mun sha attempting irin wayannan tambayoyin. Mace ce kawai, musamman kuma ya fi faruwa ga mata, duk da ban ga an yi nazari a kai ba, kuma ni ma ban samu na yi ba. Sai mace ta ce ita lafiya lau take, ba ta da matsala, amma kuma in ta yi mafarki sai ta dinga mafarkin mace, kuma to the level of ta reaching orgasm, za ta iya kaiwa har ta ji buƙatar ta ta biya. To wasu daga nan suke zarcewa idan ba su samu guidance ba. To shi yasa wani lokacin barin yara tun suna ƙanana sun fara shiga sunnul murahaka, shekarun girma, haɗari ne in ba a yi kare su along ba, ana bibiyar su, ana sanin a wani hali suke ciki. Wannan yana sawa su zama victim na irin waɗannan social vices ɗin, wannan matsalolin. To akwai social factors kuma, dalilai waɗanda suke na yanayin zamantakewa. Galibi environment yana tasiri. Wanda ya taso a environment da ake iskanci, za ga shi ma akwai wannan vulnerability din, zai zama vulnerable to, ba na zai zama akwai haɗarin zai iya fadawa cikin wannan abu in ba Allah ya tsare ba. Shi yasa dole wannan haƙƙin shugabanni ne da jagororin al'umma, opinion leaders, malamai, sarakuna, masu gari da masu unguwanni, elders na unguwa da sauransu. Dole a yi biyuwa a ga tabbatar da an tsaftace al'umma. Kuma sannan sai kuma censorship, domin da yawa wasu a cikin fina-finai suke gani kuma suke ɗauka. Wannan duk yana cikin social factors. Sannan kuma sai wani lokacin sakaci da ake samu na yara su zama exposed to abubuwa na sex tun suna ƙanana. Wallahi wani lokacin watakila iyaye su yi sakaci, suna abusing pornographic materials, 'ya'yansu su gani ko a waya ko a abubuwan karantawa ko a novels. Yara suna karantawa a novel, suna ganin gay, yadda ake gay tun da wuri, su ma sai su taso da irin wannan. Da kuma irin series ɗin nan, musamman series na Turawa, Mexico, American da sauransu. Shi ma wannan yana ɗaya daga ciki. Abu na kusa da ƙarshe shine akwai Experience na koyarwa, wanda yanzu an samu NGOs da sunan abin nan, da sunan mubadara, initiatives na lafiya ne ko na gyara muhalli ne ko na tallafi ne ko agaji ko na zaman lafiya ko menene, ta yiwu a cikinsu a samu 'yansu da suke promoted ɗin irin waɗannan abubuwan da baka sani ba. Sai an saka ido, aka yi nazari, sai a ga cewa akwai abubuwan da suke iya janyo waɗannan abubuwan. Sannan sai abu na biyar shine dawwama akan kalle-kalle marasa kyawu. Don haka 'yan uwa, akwai hanyoyi da ake iya datsa waɗannan abubuwan a yi maganinsu. Hanya ta farko shine addu'ar iyaye. Tun kafin a samu yayan, a dinga roƙon Allah ya ba da nagari: "Rabbi habli minas salihin", Allah ka bani 'ya'ya cikin nagari. "ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما." Yi wa 'ya'ya addu'a: "U'idhukum bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma, wa u'idhuha wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim." Domin kiyayewar Allah ita ce ta farko. Sai na biyu kuma shine lura da yanayin 'ya'ya, kuma da sanin da suwa suke mu'amala, da irin ci gaban rayuwarsu. Duk wani state da suka shiga, daga stage na yarinta zuwa na girma, ya zama ana monitoring ɗinsu, kuma ya zanto ana exposing ɗinsu, wato ana bujiro musu da irin tsoratarwa ta addini game da afkawa irin waɗannan abubuwan. Kuma sannan family gabaki ɗaya su ɗauki waɗannan abubuwan a matsayin crime, saboda wani lokacin family da community idan su criminalizing ɗin abu ba, to fa ana iya, yanzu misali issue na lesbianism ya zama ya kai duk inda mutum baya za ka iya samun group of mata, sai mace ta ce wallahi ba ta yi, amma ƙawayenta su ne, kuma ba za ta kyamace su ba, ba wani abu ba ne, kawai dai ita sha'awa ne, baya ne burge ta ne. Amma kuma waɗancan ɗin ko da ziya ba za ta taɓa yi musu ba, saboda kamar ya ma tashi daga social vice a wajensu. To amma idan mutane suka ɗauki abu kaza ba daidai ba ne, yanzu ku duba ku gani, an yi wani lokaci da wata aƙida a wannan garin na Sokoto da a cewa mutum shi ɗan wannan aƙida ne, wanda a cewa ɓarawo ne, saboda al'umma gaba ɗaya ta ɗauka ta sifanta wannan abun a matsayin wani mugun laifi. Har ban sani ba ko faruwa yake yi ne ko kuma irin jokes ne da suke zuwa. Mu daga can muna ji an ce an biyo wani ana ce masa kaza kaza, ta yake wallahi shi barawo ne, ba wannan ba ne. Ko ya faru ko kuma labari ne, ka san mutane da ƙare-ƙare. To saboda haka ‘yan uwa, sai mu kula. Sannan kuma yana da kyau ya zama ana buɗe ofisoshi masu zaman kansu na guidance and counseling da consultation, domin wani lokacin shi wannan batan wallahi yakan zo ne psychologically, amma idan aka yi managing ɗinsa tun da wuri, to through sessions na counseling, sai Allah ya sa a ceto mutum. To kuma wannan haƙƙin al'umma ne, dole su yi ƙoƙari su yadda za su yi zama a cikin environment an samar da waɗanda suke da wannan ilimin na counseling. Lalle lalle a ɗaunoyin waɗanda za su je su koyo, kuma lalle ya zama sana'arsu, ya zama aikinsu. Kada a bar wa hukuma komai da komai. Dole sai mun haɗu mun tsaftace muhallinmu da al'ummarmu, mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yayenmu. Saboda wani lokacin irin wannan mun sha muna samun irin wannan tambaya. Na taɓa samun irin wannan tambaya, abin tausayi, yaro ne towards 18 years a shekarunsa. Wallahi da ya rubuto tambayar sai da kaina ya kulle, na rasa me zan ce. Kawai ya tsinci kansa da maili zuwa ga jinsinsa namiji, kuma abin yana damunsa ba a san ransa. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, through sessions na counseling Allah ya sa har Allah ya taimake shi abin ya bar zuciyarsa. Kuma na san da yawa ɗaiɗaikun mutane suna samun irin waɗannan abubuwa. To amma wannan ba aikin wai kawai malami mai ba da fatawa ba ne. Malami mai ba da fatawa ba lallai ya zama counselor ba. Akwai wanda suke su aikin su ne GNC suka karanta, To lalle lalle a samu inda za su karanta J&C ɗin, kuma su karanta shi from Islamic perspective. Bayan sun karanta wancan ɗin, kuma su zo su karanta a musulunce kuma ya ake ɗaukar mutum. Kuma dole a yi involving ɗin dattawa da mutane masu kima da mutunci a cikin al'amari, domin wani lokacin a sessions da ake na counseling, za ka iya zuwa ka je ka zauna ko masu psychiatry, sai ka ga akwai tambayoyin da in aka shigo da su a shari'ance, da an koya musu da ba za su yi irin wannan. Suna da tasu ƙwarewar ta aiki, akwai wani expertise din nasu na aiki wanda dole ba za a ja musu shi ba. To amma kowane aiki dole ya risina wa shari'ar Allah. Akwai abin da no-go area ne, musulunci bai yarda da shi. To idan ana samun daidaito tsakanin su irin waɗannan ɗin da masana addini, akwai zauren sulhu, akwai zauren tattaunawa, akwai yanayi na kula da yara da sauransu. To saboda yaran tun daga suna ƙanana suke tasowa, wani lokacin wani abin yake zama ya bunƙasa a cikin kwakwalansu da kuma zukatansu. Wannan matsala matsala ce mai matuƙar muhimmancin da ya kamata a bata muhimmanci, ba kuma matsala ce da kullum za a hau mimbari a yi ta kwatsa ta ba tun ana jin tsoronta har a daina. Saboda wani lokacin an ce kasaratul imsas tuzhibul ihsas ko tunsil ihsas, yawan taba abu yakan sa ka daina sensing ɗinsa. Kuma lokacin sai ka ga bujiro da matsalolin ake, amma ba a ba da maganin su. To amma ta ƙarƙashin ƙasa kuma ba za a ƙyale abubuwa su ta tafiya ba. Dole a tsoratar, dole a fito da salo-salo na shawo kan irin matsalolin, kuma a tabbatar da cewa ba a wasa da irin waɗannan lafuzan haka kawai kowa a basu a hannun mutane, da ka ji haushin mutum ka kala masa. Mu sani cewa hukuncin ƙazafi, ko ba a tsayarwa da mutum haddi a duniya ba, wallahi sai an tsayar masa a gaban Ubangiji. Za a zo a ɗauki laifin wani a jibga masa, ko a ɗau ayyukansa na aiki a ba wani. To daga kada a wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Attempt ba shine aiki ba. Ko a abin nan a tsari na criminal law, attempt yana da hukuncinsa, aikin ma kuma yana da hukuncinsa. Sannan don ka samu waɗansu hujjoji masu jirwaye da kamar wanka, amma a ƙa'idar shari'a ba su kai substantive ko abin substantial evidences beyond reasonable doubt. Saboda duk crime, abin nan level of proof din dole ya zama beyond reasonable doubt, sai ya zama hujja ce ta yankan shakku. Amma civil cases su ne ake dogaro da abin nan balance of probability. In aka ce kila wa to za a iya ɗauka. Amma hearsay evidence, kawai mutane suna cewa wani ɗan kaza ne ko wacce ɗan kaza ce, ba ta zama dalilin da za a yi tagging ɗin mutum da wannan laifin, da wannan kuskuren. Ya zama wajibi mu kula sosai, mu ji tsoron Allah. Dole ko mu ɗauki matakai mu ga cewa mun yi maganin wannan abun, amma ta hanyar da shari'a ta yarda da ita. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wannan kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan lacca ce muka yi kenan ko tafsiri ne? Da shi ke insha Allah za mu kammala surar baki ɗaya. Taimakon marayu da marasa ƙarfi da aka samu a zagayen agaji da aka yi a jiya tsakanin Savannah Bank da unguwar Rogo Roundabout, an samu naira 14,370. Sannan Alhaji Sabi'u Sarkin Aska, Alhaji Sabi'u Wanzam Sarkin Aska ya ba da naira 3,000. Abdulrahman Junaidu Sidi ya ba da naira 50,000. Sannan wani bawan Allah ya turo da atamfa guda ɗaya. Ga asusun da ake bayarwa na tallafawa marayu, na kwamitin tallafin marayu na JIBWIS, Jaiz Bank, 000, zirka guda uku, 175 175 9516, 000175 9516. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin. Allah, muna roƙonka waɗannan miyagun Ɗabi'u, Allah ka tsare mu, ka tsare 'ya'yanmu. Allah ka tsare garuruwanmu. Wanda aka jarraba da su, Allah ka yaye musu. Ubangiji Allah, ka tsaftace harasanmu, ka tsaftace zukatanmu, ka tsaftace ayyukanmu. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والطاعون والزنا واللواء والزلازل ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا خاصة وعن بلاد المسلمين عامة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات. عبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا منك في عياذ منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا آجالنا معافين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.